Kanun labaran duniya. Tarayyar Turai ta yi kira da a hau teburin tattaunawa bayan da ta bayyana takaicinta game da ficewar ƙasashen Burkina Faso, Mali da Nijar daga ECOWAS ko CEDEAO. Mai gabatar da kara na kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ya ce ya yi amanar ɓangarorin da ke yaƙi da juna a Sudan sun aikata laifukan yaƙi. Firaministan Faransa ya ce manoman da ke zanga-zanga za su samu tallafin da suke buƙata nan da watan Maris. To ga labaran dalla-dalla. Ƙungiyar Tarayyar Afirka AU ta bayyana matuƙar rashin jin daɗi akan matakin da gwamnatin sojin Burkina Faso, Mali da kuma Nijar suka ɗauka na ficewa daga cikin ƙungiyar ECOWAS ta yammacin nahiyar Afirka. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Cikin sanarwar da ta fitar, AU ta ce shugaban hukumar gudanarwar ta Musa Faki Muhammad ya yi kira ga shugabannin ƙasashen ECOWAS da su tashi tsaye wajen tattaunawa da ƙasashen uku da suka shelanta ficewa daga cikinsu. A ranar Lahadin da ta gabata, Nijar da Mali da kuma Burkina Faso suka sanar da matakin nasu na ficewa daga cikin ECOWAS bayan shafe watanni ba tare da kyakkyawar alaƙa tsakaninsu da ƙungiyar ba, saboda juyin mulkin da sojojinsu suka yi. A watan Yulin shekarar bara ne da cewar ƙasashen uku jigajigai ne wajen kafa ECOWAS a shekarar 1975. Hakan bai hana ƙungiyar ɗaukar matakin ladabtarwa na kakaba musu takunkumai ba domin tilastawa sojojin ƙasashen mayar da mulki ga farar hula.
Najeriya, wadda ke jagorancin ƙungiyar ECOWAS ko sai yawo, ta ce matakin janyewa daga ƙungiyar da ƙasashen wata Nijar, Mali da Burkina Faso suka yi abu ne da bai dace da al'ummominsu ba. Alhadin ta gabata ce waɗannan ƙasashe da ke takun saka da ƙungiyar sakamakon kifar da gwamnatocin ƙasashensu da suka yi suka sanar da ficewarsu daga ƙungiyar ta yammacin Afirka. Karin farko kenan da Najeriya ke tofa albarkacin bakinta kan wannan al'amari. Libya ta fara jigilar dawo da 'yan Najeriya su 320 da suka shiga ƙasar ba kan ka'ida ba, kamar dai da hukumar shige da fice ta ƙasar ta sanar a jiya Talata. Nasir Din Muhammad na ɗauke da rahoto a kai.
A shekarar da ta gabata ne gwamnatin da ke da babbar cibiyar ta a Benghazi da ke gabashin ƙasar ta kafa wata kotun da hurumin kamawa da kuma ta sakera 'yan asalin ƙasashen waje da ke zaune cikin ƙasar ba kan ka'ida ba. A cewar shugaban hukumar kula da shige da fice ta ƙasar Libya, Muhammad Bareda, a ranar Talata ne muka ta sakeyar 'yan Najeriya 163 da suka hada da mata 107 da maza 51 da kuma yara ƙanana biyar zuwa gida daga filin sauka da tashin jiragen sama na Mitiga. Bareda ya kara da cewa wannan aiki da suke yi tare da haɗin gwiwar hukumar kula da 'yanci rani ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato IOM sun tsara mayar da wasu 'yan Najeriya 106 da ke zaune a ƙasar ba bisa ƙa'ida ba a yammacin ranar Talata. A wani rahoton da ta fitar a baya-bayan nan, hukumar ta IOM ta ce yanzu haka akwai 'yanci rani sama da 700,000 da ke zaune a Libya.
Kar kaina da labaran ƙarya ke yi a kafofin sada zumuntan zamani, lamarin da yake haddasa fitinu iri-iri, ya zama ruwan dare a wannan lokaci da ake ciki. Wannan nema ya sa tashoshin Radio France International RFI da Muryar Najeriya suka sabanta aniyar aiki tare don ganin bayan wannan ɗabi'a ta wajen tabbatar da bayyana hakikanin lamari a kowane yanayi. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da rahoto a kai.
A yayin wata ziyarar yauƙaƙa dangantaka da shugaban tashar rediyon RFI Jean-Marc Four ya kai wa mahukuntan tashar Muryar Najeriya, tashoshin biyu sun yi ittifaƙin cewa wannan al'amari na yaɗa labaran ƙarya ya wuce tunanin mai tunani, inda shugaban rediyon Muryar Najeriya Jibrin Baba Ndaci yake cewa.
Amma yanzu wani zai iya ɗauki abu ma yana ɗauka wayansa, yanzu zai ɗauki abu cikin abun da muka faɗa, in ba hankali ba sai juye shi. Kowanda yanzu saboda yawan gizo sun tashi da safe za su yada labari na ƙarya, kuma haɗa kai ya dole sai mu yi ƙoƙari mun tsaya irin mu ba mutane mu training da kuma yadda za a yi da za a san cewa lalle dai wayannan abubuwa babu da zai mana alheri.
Babban daraktan Radio France International Jean-Marc Four, wanda ya ce ya ziyarci tashar ne don inganta dangantaka tsakanin tashoshin ganin cewa da daɗaɗɗun aminai ne, ya yi ƙarin bayanin cewa.
Dangantakarmu da Muryar Najeriya wani al'amari ne da ya jima. Tun da farkon fari muna da alaƙa kuma muna aiki tare. Ana gani dole ne mu ƙarfafa wannan alaƙa.
Shugaban na RFI ya kai wata ziyara makamanciyar wannan tashar Bond FM na Rediyo Najeriya, inda Ahmad Isa Koko, wanda shine shugaban tashar, ya ce dangantaka tsakanin tashoshin biyu sai san barka.
Gaskiya director na RFI gaba ɗaya ya mutunta wannan gidan rediyo na tarayya.
Domin kuwa a ce ya taso takanas tun daga birnin Paris ya zo Lagos, domin a wurinmu ba ƙaramin girmamawa ba ne.
Tawagar mahukuntan tashar RFI a wannan ziyara ta ƙunshi shugaban sashen injiniya Thierry Fanchon, sai mataimakin shugaban sashen Hausa Joe Penny da babban editan Hausa Bashir Ibrahim Idris. Rukayya Abba Kabara, Lagos, RFI Hausa.
To babban mai gabatar da kara na kotun hukunta manyan laifukan yaƙi a duniya, watan Karim Khan, ya shaidawa kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya cewar suna da ƙwararan shaidun da ke nuna cewar sojojin gwamnatin Sudan da dakarun rundunar RSF sun aikata laifukan yaƙi a Darfur. Abdulrahman Gambo Ahmed na ɗauke da rahoto a kai.
Yayin da yake gabatar da jawabi ga Majalisar Ɗinkin Duniya akan halin da ake ciki a Darfur, babban mai gabatar da ƙara Karim Khan ya ce binciken da ya yi da kuma nazari akan rahoton da ya tattara sun bayyana cewar an ci gaba da aikata laifukan yaƙi a Darfur wajen saɓawa dokokin Geneva da suka yi tanade-tanade dangane da rawar da kowane ɓangare ke takawa lokacin yaƙi. Khan ya shaidawa wakilan kwamitin sulhu 15 cewar binciken da ofishinsa ke gudanarwa na ci gaba da samun shaidun da ke nuna aikata waɗannan laifukan a El Janina. Kamfanin dillancin labaran Reuters a bara ya tattaro bayanan da ke da nasaba da irin waɗannan laifukan da aka aikata a yammacin Darfur, wanda ya ce an kashe akalla mutane tsakanin 10,000 zuwa 15,000 a rikicin da ke da nasaba da ƙabilanci, kamar da yadda rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna. A watan Disamba ƙasar Amurka ta zargi ɓangarorin biyu da ke rikicin da aikata laifukan yaƙi wanda ke da nasaba da kisan ƙare dangi. Wannan yaƙi ya sanya akalla mutane miliyan 49 a ƙasar ta Sudan shiga mawuyacin hali da kuma buƙatar agajin gaggawa, yayin da wasu miliyan 7.5 suka gudu suka bar muhallansu.
Italiya ta miƙa wa Habasha jirgin samanta na farko shekaru 90 bayan da dakarun ƙasar da suka kai mamaya suka ƙwace shi da ƙarfin tuwo, kamar yadda Prime Minister Abiy Ahmed ya bayyana. Labaran ake sauraro daga nan sashen Hausa na Radio France International. Shugaban Amurka Joe Biden ya ce ya riga yanke hukunci a game da mayar da martani kan harin jirgi mara matuki da ya sanadin mutuwar dakarun ƙasashen watan ƙasar a Jordan. Muna daga karin bayani a nan gaba. Shugaban wato Firaministan Faransa Attal ya ce manoman ƙasar da suke zanga-zanga za su samu tallafin da suke buƙata a nan gaba ko kuma nan da zuwa watan Maris. Ga abin da yake cewa.
Ina mai kira ga Faransawa na ganin sun rungumi rayuwarsu, makomarsu. Ina fatan Faransa ta sake dawo da martabarta kamar yadda aka saba gani a baya. Mai cikakken 'yanci, 'yanci a ɓangaren fasaha, kere-kere da kuma samar da fasa'o'i da guraben ayyukan yi. 'Yanci a ɗaya gefen ta ɓangaren makamashi da zai kare mu daga duk wata barazana da kuma kare mu daga gurɓacewar muhalli, wanda zai taimaka wajen samar da sassauci a ɓangaren da ya shafi ragowar farashi ga Faransawa. 'Yanci ta ɓangaren noma, wanda shakka babu zai taimaka don ciyar da ƙasar mu da arzikin gona mai inganci da kuma inganta sashe tare da samar da makoma ta gari ga ɓangaren noma. Nan da 'yan kwanaki masu zuwa ina da ƙarin albishir ga wannan sashe. 'Yanci ta ɓangaren al'adu, inda fasa'o'inmu da gadonmu za su samun gudunmuwa da ɗaukaka, takamaimai abin da muke da shi a fannin al'ada ya samu kariya, inda sashen al'adu ya wanzu ga kowa. Ya ku 'yan majalisa, ina mai magana a ɓangaren da ya shafi 'yanci na ƙasa, to sai dai ya zama wajibi da samun goyon bayan Turai za mu iya ƙarfafa haka.
Fasaran kalaman Firaministan Faransa Gabriel Attal. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta fara aikin cike ramukan ƙarƙashin ƙasa na Hamas da ruwa da zummar tilastawa mayakanta fitowa, yayin da take ci gaba da gwabza fada mai zafi a Gaza, kuma daidai lokacin da masu shiga tsakani ke ƙoƙarin samar da sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta na kusan watanni 4. Hukumomin jihar Yobe da ke Najeriya sun tashi haikan wajen ganin sun shawo kan matsalar cutar koda da ake yawan kamuwa da ita a wani sashe na jihar. Abin da ya sa gwamnan jihar Mai Mala Buni tafiya cibiyar nazarin kiwon lafiya da ake kira London School of Hygiene domin samo ƙwararrun da za su je su yi bincike a kai da zummar daƙile ta. To bayan komawarsu gida, Bilyamin Yusuf ya tattauna da shi akan dalilin ziyarar da kuma gayyato waɗannan ƙwararru, kuma ga yadda zantawarsu ta gudana.
Your Excellency, a kwanakin baya ka je ƙasar Ingila, an ka tattauna da ƙwararru yadda za su zo.
Su duba yadda ake fama da ciwon ƙoda na, kamar ya batun yake?
Don dama akwai cibiyar bincike na cututtuka na Ingila da ake ce Crick Institute. Mun je can kuma mun je wasu cibiyoyi daban-daban wanda sun taimaka na Jami'ar Yobe wajen da suka kawo mana cibiyar bincike na cututtuka, wanda kuma wannan shine sanadiyan mu je mu kara gode musu, sannan kuma mu kai musu korafi akan maganan cutan koda da ake fama da shi a jihar Yobe. Dama akwai binciken mucin gadi da nan ƙwararru suka yi na nan gida na Najeriya, to amma dole ne su da yake can sun ci gaba, suna da kuma kayayyakin aiki na sanin menene ainihin sababin. Domin a nan jihar Yobe, kamar yadda aka sani, muna dialysis, abin da ake ce dialysis, tace jini na marasa lafiya kyauta muke yi, kamar maganan kuma haifuwa, ƙarin haifuwa, abin da ake ce CS, nan ma kyauta muke a nan jihar Yobe. Kaga an ce rigakafi ya fi magani, dole mu san menene musabbabin wannan abin da ke jawo ciwon koda a al'umma. In ma abinci ne, in ma daga ruwa ne, dole ne. To mun yi, mun ba su, kuma sun yi alƙawarin za su duba su gani cewa menene ke kawo kuma a magance shi. Dole sai an san menene ke kawo wannan ciwon koda din kafin a ɗauki matakan da za a magance yaduwan ciwon a cikin al'umma.
A Your Excellency, kamar ciwon kodan ta yi kamari ne a nan jihar Yobe din?
Eh to, ka san ba ma jihar Yobe kaɗai ba, akwai jihohi ɗaya biyu haka ɗin. To mu ka san abin da yake gaban mu shine abin da muka sani. Ba za mu yi magana akan abin da ba mu sani ba. Abin da muka sani shine al'ummar mu suna fama da ciwon koda jifa jifa. So wannan kuma ba za mu bari ya gawurta ya fi ƙarfin abin da za a ɗauki mataki a kai ba. To shi yasa tun sanyin safe muka ga cewa tunda akwai inda za su iya su taimaka a su yi bincike su gano musabbabin wannan ciwo, gara mu je mu yi saboda mu daƙile shi, mu ga cewa ga matakai da za a ɗauka, su ba da shawarwari, sannan kuma mu zo mu aiwatar da shawarwari da suka bayar.
Your Excellency, takamaimai zuwa yaushe ne ake sa ran ziyarar da ka kai Birtaniya domin ganawa da ƙwararru akan magance matsalolin cutar koda za a ga sakamakon?
Eto su kasan dama sana'ar su ce bincike akan cututtuka wanda aka sani da wanda ba a sani ba. Crick Institute sun yi fice wajen binciken cututtuka, wanda kuma cututtuka da suka fi koda illa ma suna bincike akai, kuma suna samar da magani ko su samar da mafita akai. Balle wannan kuma mu wannan abin da muke so mu sani, shin a ruwa ne ko a abinci? Saboda kaga bai yiwuwa ya zamanto cewa mutum maji ƙarfi, ba tsufa ne ya kai tsufa yadda a ce ko kodan ta gaji ba, a'a, mutane majiya ƙarfi a ce suna fama da ciwon koda. To sun ce ba wai a faɗan su ma sun ce ba daidai ba ne a ce mutum ba tsufa ya sosai ba, kuma ba da hawan jini, ba da ciwon suga, a ce kuma yana da ciwon koda.
Tattaunawa tsakanin Bilyamin Yusuf da gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni.
A yanzu dai ƙasashe takwas da suka rage a gasar neman kofin Afirka da ke gudana a Ivory Coast, bayan da aka fitar da ƙasashen da suka yi suna a harkar ƙwallon ƙafa da suka hada da Kamaru, Guinea da Masar da kuma Senegal da ke riƙe da kambun gasar. Shin ko me ra'ayinku a game da yadda wannan gasar ke